Najeriya ta ƙara yawan man fetur da take haƙowa zuwa ganga 70,000 a kowace rana. Kwamitin Majalisar Dattawa ya ba da shawarar dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6. An yanke wa wasu mutane uku da aka kama da laifin fyaɗe hukuncin dandaka a jihar Kaduna. A ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ware fiye da dala miliyan 100 domin cike giɓin tallafin da ake baiwa duniya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Najeriya ta ƙara yawan man fetur da take haƙowa zuwa ganga 70,000 a kowace rana, fiye da adadin da ƙungiyar OPEC ta sanya mata, kamar yadda nazarin kamfanin dillancin labarai na Reuters ya nuna. Ƙungiyar ta OPEC ta haƙo ganga miliyan 26,74,000 a kowace rana a watan da ya gabata, inda aka samu ƙarin ganga 170,000 a kullum idan aka kwatanta da watan Janairu, a cewar nazarin na Reuters. Ƙungiyar OPEC, wadda ta haɗa da Rasha da sauran ƙawaye, na son rage yawan man da suke haƙowa a watan Maris sakamakon hasashen raguwar buƙatar da kuma yawan fitar da man daga ƙasashen da ba sa cikin ƙungiyar. Nazarin ya gano cewa ƙasar Iran ce kan gaba wajen haƙo man, inda take haƙo ganga 80,000 a kowace rana, a cewar nazarin na Reuters. Dakarun sojin Najeriya sun kashe akalla mayaƙan Boko Haram guda tara, ciki har da Amirul Bumma, wanda ya ƙware wajen ƙera bama-bamai, a wani gumurzu da ya auku a dajin Sambisa a jihar Borno. Wani masani kan tsaro, Zagazola Makama, ne ya bayyana haka a ranar Laraba, yana mai cewa faɗan ya faru ne a ƙaramar hukumar Bama yayin wani sumame na musamman da dakarun sojin suka kai. 'Yan ta'addan sun yi ƙoƙarin mayar da martani bayan an afka musu, amma sojojin sun yi nasarar fatattakar su da makamai. Daga cikin manyan mayaƙan da aka kashe har da Amirul Bumma, wanda yake kerawa ƙungiyar bama-bamai, da sauran shugabanni kamar Bakura Gana, Awari, Malam Kalli, Malam Usman Bula da Ibrahim Bula Abu Asma'u. Bayan artabun, Boko Haram sun yi yunƙurin kai farmakin ramuwar gayya ta hanyar binne bama-bamai a hanyoyin da sojojin za su bi. Sai dai dakarun sun gano sama da guda 10 daga cikin abubuwan fashewar kuma sun tarwatsa su, wanda hakan ya hana aukuwar asarar rayuka. Kwamitin Majalisar Dattawa kan ladabtarwa kan haƙƙoƙi da ƙararraki a ranar Alhamis ya ba da shawarar dakatar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan na tsawon watanni 6. Shugaban kwamitin, Sanata Neda Imasuen, ya gabatar da rahoton a zaman majalisa, yana mai cewa Sanata Natasha ta ƙi bayyana gaban kwamitin don kare kanta kan zarge-zargen da ake mata. Yanzu haka 'yan majalisar na ci gaba da tattaunawa kan rahoton kafin yanke hukunci na ƙarshe. Tun farko dai majalisar ta kai Sanata Natasha gaban kwamitin bayan takaddama da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio kan zaman kujeru a zauren majalisa. Daga baya Sanata Natasha ta zargi Akpabio da cin zarafinta da kuma yin amfani da mukaminsa ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ya ƙara tayar da ƙura a majalisar. Yayin da azumin Ramadana ya kai kwanaki 6, jama'a suna ci gaba da shirye-shiryen tanadar kayan sallah. A shekarun baya da yawa wasu teloli na rufe karɓar aiki ne da zarar watan azumi ya ƙarato, to sai dai kuma yanzu komai ya canza. Akan haka mun ji ta bakin teloli, sun kuma shaida mana cewa wannan shekarar da sauƙin aiki, amma duk da haka bana tafi bara.
Aiki alhamdulillah, gashi nan dai muna yi daidai gwargwado, saboda yanayi na azumi aiki dai har yanzu ba su fara yawa ba, amma ni wannan da nake gaskiya aiki ya fara mun yawa, don kusan ni tun yanzu ma na fara kwanan shago. To ina sa ran dai kafin nan da 15 ga azumi a ce na kammala wannan, na fara ɗinki na maza gaba ɗaya.
Bana aiki sai godiya Allah, in ka duba da yanayin rayuwa bana da sauƙi akan bara. To da haka ɓangaren ɗinkin ma bana tun kafin ma zuwan azumin ya zama gaskiya akwai aiki sosai fiye da bara. Ba irin bara ba, don gaskiya bara a bana tun wajen mutane sun ɗan samu damar yin 'yan ɗinkuna bakin gwargwado, sai a gode wa Allah. Tun wata 2 baya haka ana ɗan yin ayyuka. To zuwa yanzu ma kuma dai alhamdulillah, gaskiya sai godiya Allah. Don ni kaga a yanzu ma dai gaskiya bana karɓa aiki.
To mu dai ba mu ce komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah. Gashi nan dai ana nan dai ana taɓa, amma dai aiki sai ya zo irin 15 ga azumi ya raba shi ne Aiki yake yawa.
Masana tattalin arziki na alakanta wannan taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma tsadar kayan masarufi na cire tallafin mai da shugaba Tinubu ya yi tun bayan rantsar da shi akan mulki. Falakin Shinkafi, Ambasada Dr. Yunusa Yusuf Hamza, ya kira ga shahararren ɗan kasuwa kuma attajirin nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote da taimaka ya karya farashin takin zamani kamar yadda yi wa man fetur a ƙasar nan. Dr. Yunusa ya ce kamar dalilai ne uku ke sanya aka sami hauhawar farashin takin zamani a Najeriya. Na ɗaya shine tsadar ɗanyen mai a kasuwannin duniya, sai kuma karyewar darajar naira a kan dala da kuma kuɗin sufuri. Falakin na Shinkafi ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da yi da 'yan jarida. Ya ce yadda farashin kayan abinci ya karye a bana, akwai buƙatar takin zamani ya yi sauƙi domin manoma su samu damar yin noma cikin sauƙi a damuna mai zuwa. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. 'Yan sanda sun kama wani korarren jami'in shige da fice a yayin da yake ƙoƙarin sayar da makamai ga 'yan ta'adda. Kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Olatunji Rilwan Disu ya bayyana cewa an kama jami'in ne a hanyarsa ta kai wa 'yan ta'addan bindigogi a yankin Zuma da ke ƙaramar hukumar Bwari. Da yake jawabi a hedkwatar rundunar, CP Olatunji Rilwan ya bayyana cewa dubun korarren jami'in tsaron ta cika ne a ranar 27 ga watan Fabrairu, wanda ya bayyana cewa jami'an rundunar yaƙi da masu garkuwa da mutane ƙarƙashin jagoranci OC Mustapha Muhammad ne suka kama shi bayan samun bayanan sirri. An yanke wa wasu mutane uku da aka kama da laifin fyaɗe hukuncin rataya da kuma dandaka a jihar Kaduna. Kwamishinar walwalar jama'a ta jihar Hajiya Rabi Salisu ta bayyana fatan cewa hukuncin da kotu ta yanke wa masu laifin zai zama darasi ga masu muguwar ɗabi'a. Da take sanar da hakan a ranar Laraba, kwamishinar ta bayyana cewa ma'aikatar ta yi nasara a shari'o'i uku kan masu aikata fyaɗe a shekarar da ta gabata. Ta bayyana cewa daga cikin mutanen akwai wanda mai shari'a Nana ta babbar kotun jihar ta yanke hukuncin dandaka da kuma kisa ta hanyar rataya a watan Yunin bara. Kuma mai shari'a B Yusuf na babbar kotun jihar Kaduna ya yanke wani biyan hukuncin dandaka da kuma kisa ta hanyar rataya. Da ukun kuma mai shari'a Isa Aliyu ya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. A wani mataki na daƙile garkuwa da mutane a jihar Edo, gwamnati ta fara rusa gidajen da ake amfani da su wajen ɓoye waɗanda aka sace. Wasu da ake zargi da aikata laifin sun amsa laifinsu na karɓar kuɗin fansa na naira miliyan 10. A cewar rahotannin, rusau ɗin na gudana ne a yankin Ile da Oromi, inda aka gano wasu gidaje da ake amfani da su wajen aikata laifuffuka. Mai ba gwamnan Edo shawara kan tsaro Akere Paul ya ce dokar jihar ta tanadi rusa duk wani gida da aka gano yana da alaƙa da ta'addanci. Ya ce wannan mataki zai zama izina ga masu taimakawa 'yan ta'adda tare da kare lafiyar jama'a daga ayyukan miyagun mutane. To a ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ware fiye da dala miliyan 100 domin cike giɓin tallafin da ake baiwa duniya ba tare da nazari ba. Hakan na zuwa ne sakamakon matakin gwamnatin Trump na kawo ƙarshen akasarin tallafin jin ƙai da take bayarwa. Shugaban kula da harkokin jin ƙai na majalisar, Tom Fletcher, ya ce buƙatun ƙasashen da ke fama da rikici da sauyin yanayi da kuma matsin tattalin arziki suna nan ba su kau ba. A ranar Laraba ne rahotanni suka bayyana cewa ana rage adadin abincin da ake bayarwa a sansanonin 'yan gudun hijira na Rohingya a Bangladesh saboda rashin isassun kuɗi. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi gargaɗin cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa, kuma ya zama dole su ɗau mataki kan kare kansu. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye a kafar talabijin, Mr. Macron ya ce dole ƙasashen Turai su shirya kuma su ɗauka cewa ba lallai Amurka ta ci gaba da mara musu baya ba ko ta taimaka musu. Ya ce kada su naɗe hannu makomar nahiyar su ta kasance a hannun gwamnatin Amurka ko Rasha.
Majiyar ta ce Macron na ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasarsa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro da ƙara kuɗaɗen haraji da kuma tabbatar da zaman lafiya a nahiyar Turai baki ɗaya. To kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Najeriya ta ƙara yawan man fetur da take haƙowa zuwa ganga 70,000 a kowace rana fiye da adadin da ƙungiyar OPEC ta sanya mata, kamar yadda nazarin kamfanin dillancin labarai na Reuters ya nuna. Kwamitin Majalisar Dattawa kan ladabtarwa kan haƙƙoƙi da ƙararraki a ranar Alhamis ya ba da shawarar dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6. An yanke wasu mutane uku da aka kama da laifin fyaɗe hukuncin rataya da kuma dandaka a jihar Kaduna, wanda kwamishinan walwala jama'a ta jihar Hajiya Rabi Salisu ta bayyana fatan cewa hukuncin da kotu ta yanke wa masu laifin zai zama darasi ga masu muguwar ɗabi'ar. A ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ware fiye da dala miliyan 100 domin cike giɓin tallafin da ake baiwa duniya ba tare da nazari ba. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.